A 'yan uwa kwastomomi masu sayan wayoyi, in Allah ya yarda kowa ya kwanta ya bacci da duk wayar da zai zo ya sayi insha Allah. Dan ƙarƙashin dai jagorancin mu, insha Allahu, duk lokacin da za a kawo mana waya, muna da tsari. Lokacin da mutum zai zo sai da waya, zai zo da kwali. In bai zo da kwali ba, zai zo mana da guarantor wanda zai tabbatar da cewa wayan nan tashi ce ko kuma aiko shi an ka yi.
Dan Kullum TV, Dan Kullum TV, Dan Kullum TV, tashar al'umma. Tashar.
Sunana Salisu Umar, an fi sani na da Wina Communication. An haife ni a garin Gusau, na yi karatun addini na da na boko duka a cikin jihar Zamfara. Da farko dai ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya bani dama da iko da cikakken lafiya ta hitowa in nemi wannan matsayi, saboda komi tsarin Allah ne. Ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah. Abu na biyu, ina godiya ga 'yan uwa 'yan jiha, 'yan communication, waɗanda suka ba mu goyon baya tun daga hitowa neman wannan takara har zuwa gwagwarmaya da mun kai ta yi 14 local government. Muna godiya gare su. Akwai ciyamoma na 14 local government. Dama zaɓen mu ana amfani da delegate. Kowace local government ta turo mana mutum biyar biyar a sai delegate waɗanda za su zo su zaɓi cancanta abin da ya suka gani su yadda da shi. To muna godiya ga waɗannan mutanen, muna musu addu'a, kuma muna ƙara roƙon addu'a gare su na su taya mu da addu'a, Ubangiji Allah ya ba mu ikon sauke nauyin da sun ka ɗora mana. Dan ala kulli halin, duk lokacin da Allah ya ɗora ma shugabanci, za ga jama'a suna kira suna yi ma murna. To amma kyawu a rinƙai ma jaje. Lokacin da za a yi ma murna, lokacin da Allah ya nuna ma ka sauka kuma an ka koma ana gayin ga abubuwan da ka yi na alkhairi, to daga lokacin za a fara ma murna. To muna ƙara roƙo gare su da su ci gaba da roƙon mana Allah ya sa mu yi abin da za su ce gumma da Allah ya sa sun ka zaɓe mu. Muna godiya gare su, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai jami'an tsaro da sun ka tsaya tsayin daka tun daga lokacin da safiya ta waye, suna wurin nan da aka gudanar da zaɓe har zuwa lokacin da za a tashi suna wurin. Akwai 'yan uwanmu iyaye mata da sun ka taho don ganin yadda za ta kayawa, su ma su ɗauki darasi. Akwai iyayenmu ƙungiyar 'yan kasuwa, jagorori da sun ka taho, su ma gaban idon su an kai wannan aiki har Allah ya sa an ka gama lafiya. To muna godiya gare su, Allah ya saka musu da alkhairi. Zama shugaba dama ko kamin ka zama shugaba akwai tsare-tsaren da ka ganin ya kamata a ce an sanya cikin tahiyarka, ko kuma akwai wata gudunmawa da kaka ganin kana iya kawowa, ko kuma akwai wasu kurakurai da kaka hangen ana yi wanda kaka ganin in ka shigo kana iya bada gudunmawa, Allah ya sa a dace a gyara wannan kuskure. Tsare-tsare bakin gwargwado insha Allahu mun riga mun yi su. Ni ta ɓangare na dai dama akwai ƙuduroran da aka gare ni. To amma hanya buɗe take. Wa'annan jagororin 14 local government ɗin nan, abin da yasa naka ƙara ambata su, suna da matuƙan muhimmanci cikin wagga tahiya. Da haka su sani ba sun zo sun yi zaɓe ba ne kawai sun koma shi kenan ne an riga an gama da su. A'a, su a abokan tahiyar mu, tsari daga gare su maka tunanin ya hito ko da muna da namu, kuma namu ma ba za mu tabbatar da shi ba dole sai tare da shawarwarinsu. Alhamdulillah muna da tsari. Muna ni ta ɓangare na insha Allah lokacin da Allah ya nuna mana na zama mataimakin wannan tafiya, insha Allah zan yi ƙoƙarin magana da ciyaman ɗina mu samu kyakkyawan dangantaka tsakaninmu da masarautu na 14 local government baki ɗaya, saboda an ce sarauta su uwaye, su sarakuna uwaye ne, uwaye kuma na kowa. To don haka sarakunanmu na jihar Zamfara tun daga nan garin Gusau har zuwa 14 local government su sani mu ɗiyansu ne, ɗiyansu kuma suna nan sun bazu ko ina, don babu 14 local government ɗin da za a ce babu ɗan communication. Wanga ya kamata su san zahiri ne tun daga ya ta tabbata. Don haka muna kira gare su don Allah, duk lokacin da ɗiyansu mu da wa'ancan na 14 local government ɗin sun ka taho, dole su ɗauka kamar ɗiya ne wa'anda sun ka haihuwa, da kowane lokaci muna iya zuwa neman taimako gare su, neman agaji, neman ƙila wani wuri inda hannunmu bai iya kaiwa su taimaka, su ƙara da hannunsu matsayinsu na uwaye su kai muna. Da wannan tsarin yana cikin abin da ka so mu samu kyakkyawar fahimta tsakaninmu da masarautu 14 local government gaba ɗaya. Abu na biyu, Ina kira ga 'yan uwana 'yan communication na su daure su tsalkake kasuwancinsu, saboda tsalkake kasuwanci abu ne mai mahimmanci. Ta kasuwancin nan za ka samu abun da za ka ka ciyar da iyalinka, ka ciyar da iyayenka, ka ciyar da duk wani wanda Allah ya nufa ya ci ta ƙarƙashinka. To ya zan Allah sun tsalkake kasuwancinsu, sun nemi abun da a halak wanda za su te su ciyar da abin nan, Allah ya ba su lada. In mutum bai tsallake kasuwancin shi ba, yana ganin yana samu, yana zuwa yana bayarwa, ba za a ce ba shi lada ba, amma dai akwai na kasu. To da Allah muna kira gare su su tsallake kasuwancin su. Wannan tsallake kasuwancin nasu da za su yi shi zai ba mu wani ta irin natija tsakanin mu da jami'an tsaro. Dan mafi yawanci sai ga ana yawan samun matsala jami'an tsaro. Shi jami'an tsaro dole in kana harka ta rashin gaskiya ka samu matsala da shi. To insha Allahu za mu ba jami'an tsaro kyakkyawar, za mu ba su kyakkyawar alaƙa, za mu kulla kyakkyawar dangantaka tsakaninmu da su na ƙoƙarin su tabbatar da sabon jagoranci ya zo, sabbin huskoki sun zo, sabon ci gaba ya zo. Za mu yi aiki kafaɗa da kafaɗa da su wurin rage masu aiki. Dan dama su jami'an tsaro ƙoƙarin su su rage ɓata gari, su rage masu ɗauke-ɗauken kayan mutane. To in Allah ya da za mu yi aiki kafaɗa kafaɗa da su a wurin ganin an daƙile wannan matsala insha Allah. Abu na biyu da ƙoƙarin ci gaban da muka son mu kawo, a 'yan uwa kwastomomi masu sayan wayoyi, in Allah ya yarda kowa ya kwanta ya bacci da duk wayar da zai zo ya sayi insha Allah. Dan ƙarƙashin dai jagorancin mu insha Allahu duk lokacin da za a kawo mana waya, muna da tsari. Lokacin da mutum zai zo sai da waya, zai zo da kwali. In bai zo da kwali ba, zai zo mana da garanto wanda zai tabbatar da cewa wayan nan tashi ce, ko kuma aiko shi an ka yi, ko kuma wani abu mai kama da wannan. To insha Allahu su kwantar da hankalinsu cikin wagga tahiyar. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda, ko dai mutum zai ɗauki waya, to ya Allah yarda zai tabbatar da lalle lalle wasu shagorori sun taho waɗanda don Allah sun ka zo kuma don a yi abu don Allah. Insha Allahu muna ƙara ba ku tabbacin cewa ku sai wayoyi. Dan za ka ga wani yana son ya sai waya, kila yana da 100,000, sai ce a'a, bare ya sai ta 50,000, saboda ko ya sayi ɗaukewa za a yi. To ka ƙara samun wasu ma 50,000, ka cika su kai 150,000, ka zo Winner Communication ko kuma ka tai duk inda Allah ya nufa ka sai ka sai wayar ka, ka sai insha Allahu cikin kwanciyar hankali za ka yi amfani da wayar ka lahiya lau, har Allah ya nuna ma kila ka zo ka canza ka sai wadda ta wuce haka nan ne. Muna ƙara ba kwastomomin mu tabbacin sha Allahu za su sai wayoyinsu kuma su yi amfani da su, su kwanta su tashi su isko abun su lahiya lau insha Allah. Dan ba za mu tai da marasa gaskiya ba, sam sam sam. Kowa ya san jagororin da an ka zaɓa, ya san jagorori ne masu haɗa da rashin gaskiya tun daga shagunansu har zuwa inda suka ma'amalolinsu. To Allah yadda tun da Allah ya ɗora mana wanga nauyi, insha Allah za mu yi ƙoƙarin wannan abin da muka haɗa da ci mun faɗaɗa shi ko ina in Allah ya yarda.
So muna ko akwai ƙarin kira da za ka yi ga gwamnati domin ta shigo hulɗar?
Eh, to alhamdulillah, girma zaɓin Allah, dan ko ban ga suna ba, jihar Zamfara da an ce zaɓin Allah, to insha Allah an san kowa aka nufi. Mai girma da ta Dauda Lawal Dare, muna nan muna ƙara addu'a gare shi, Ubangiji Allah ya ƙara sa mai son ci gaban jihar Zamfara tare da 'yan Gusau baki ɗaya. Abu na biyu, mun sani mai girma gwamna ɗan kasuwa ne. A ɗan kasuwa shi san ciwon 'yan kasuwa. Kuma sai gashi Allah ya bashi wanga jagoranci babba na jagorancin jihar Zamfara. To muna kira gare shi tare da duka kabirin nashi baki ɗaya, tun daga gare shi ko har zuwa saukowa kansila, har zuwa saukowa wanda an kai ma SA, muna kira gare su da su dibi 'yan communication. Ciki akwai ɗiyansu, akwai ƙanninsu, akwai iyaye ma daga ciki. Da haka da Allah muna kira da su taimaka su waiwayo a kasuwancin mu na harkar communication. Akwai ibtila'i da ya same mu kusan wata 5 ko 6 da wuce nan Bebeji. Muna kira ga mai girma gwamna, yan uwa yan na cikin kabinin nashi sun yi bakin iya ƙoƙari, amma dai mu tun kamin Allah ya kai mu ga wanga jagoranci muna sa ido, muna jira, muna dako mu ga abin da zai yi ma 'yan uwanmu.
Dan abin da yasa naka yawan cewa 'yan uwanmu, ko da abu bai shahi dan waya ba, insha Allah da ya shahi kwara guda, ko da Zurmi yake, ko da Anka, ko da Tsafe, to matsayinmu na uwa guda uba guda muna jin ya shahi duka ɗan communication baki ɗaya. To ina mai ƙara kira ga mai girma gwamna, wannan jiran dakon da muka yi, ba mu ɗaya 'yan Bebeji ba, ba mu ɗaya shugabanni ba, duka 14 local government tana nan tana jiran ta ga me za ta, menene abin da zai yi ma ɗiyanta waɗanda wannan ibtila'in ya faru da shi. Da wannan nika rufewa, Ubangiji Allah ya ƙara kawo kwanciyar hankali cikin mulkin shi, ya ƙara natsar da shi, ya ƙara tabbatar mashi da duk ci gaban da ya kaso ya kawo cikin jihar Zamfara. Ubangiji Allah ya sa ya cika shi, ya tabbatar mai da shi. Kila na in ce, kada in ce abin da kila nan da shekara 2 ya zan sai dai ya rinka ɗibo wani ci gaba da abubuwa sauran wurare yana kawo mana jihar Zamfara. Mun gode, mun gode, mun gode.